Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Kukan Kurciya. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Bakin Alƙalami wanda Hafsat Eladan ta wallafa. Surukin Awolowo ne zai mara wa. To idan dai za a tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muke cewa Shukura dai ta yi nisa cikin kuka, ta yi rubda ciki, tunaninta duk ya ƙare, yadda rayuwarta za ta ci gaba kawai take tunani, waye za ya aure ta a hakan halin da take ciki, tunda wanda ya lalata ma ya guje ta, gashi Hajiya da take takama da ita, ita ma ta juya mata baya a bisa abin kunya da take ɗauke da shi. San bata ga laifin Hajiya ba, domin komai aka yi mata ita ta jawo wa kanta, da na sani dai ta yi babu misali. Muka ji Nafisa ta janyo ta cikin sigar lallashi, duk da cewa ita ma ɗin kukan take, ta ce, "Anti Shukura, ya kamata ki saurara da kukan nan. Abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai a kiyaye gaba. Amma don Allah ke kuwa, ta yaya aka yi kika amincewa yaya Najib da wannan mummunan abin? Ban taɓa tsammanin ki da haka ba ko a mafarki. Ina tunaninki da ilimin ki ya tafi, Shukura, har kuka manta Allah da tarin zunubin da ke ka ɗaukar wa kanki? Bayan haka ga ɓacin suna da baƙin ciki da zubewar kima da daraja. Na tabbata a yanzu yaya Najib girmanki da kima ki sun zube a gurinsa, kuma daga ke har shi a cikin zargin juna za ku kasance. Kowanne na tunanin ɗaya zai iya zuwa ya nemi wani, ko da a ce aure kuka yi. Kin yi kuskure, Anti Shukura, ke ɗiya mace ce, baƙin cikin ki sai ya fi nasa yawa. Gashi yanzu kina ji ya ce wai ya fasa aurenki saboda butulci, kuma wallahi ke ce babban mai laifi, domin sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin hawa. Duk iskancin namiji idan bai samu haɗin kan mace ba dole ya batta. Gashi Najib kin san shalilan daɗi ne da baya son laifinsa, ya kike ganin za a yi? Ni na tabbata daɗi ba zai tilasta Najib aurenki ba tunda ya ce baya yi. Ya zaki yanzu da cikin da yake jikinki?" To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kukanta ya tsananta, ta kasa cewa komai, bata hango laifin kowa ba kam sai nata. Da ƙyar ta sassauta kukan tana cewa, "Ni ma ban san yadda zan yi ba Nafisa, gwara min mutuwa da rayuwata. Na riga na cuci kaina har abada, duk mijin da za ya aure ni ba zan taɓa daraja a idonsa ba idan ma har na sami mai auren nawa. Gashi Hajiya ta yi fushi da ni, na san kora ta za ta yi daga gidan nan. Na jawa kaina bala'in da ba zan iya kare kaina ba. Ki taimake ni yar uwata, ya zan yi? Zuciyata tana neman bugawa. Yayanki ya ci amana ta, ya yaudare ni. Soyayya ta da shi ba abin da ta kare ni da ita sai bakin ciki da muzantawa. A dalilin sa na rasa mutunci na, na haɗu da hawan jini, gashi zuciyata ma an ce tana neman kamuwa da ciwo. Na shiga uku, Nafisa." Ta sake rushewa da kuka. Nafisa ma kukan take, ta kasa cewa komai, tausayin Shukuran ya cika mata zuciya. Kai, namiji baya da tabbas. Tabbas Najib ya yi butulci, ya ci amanar Shukura. Cikin raunin murya ta ce, "Ki yi haƙuri Anti Shukura, ki daina kukan nan, za ki sanya wa zuciyarki wasu damuwa bayan wadda kike tare da ita. Ki ringa ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai tsanani yana tare da sauƙi. Babban tashin hankalin ma shine yadda za a yi da cikin jikinki, ko za a baki ki haife shi ne?" Shukura ta sake sakin kuka tana cewa, "Ni ma tunani na kenan Nafisa, sai dai babu yadda zan yi. Idan na cire cikin na ƙara wani laifin domin na kashe rai. A banni kawai duk jama'a su ga cikin, ai koma meye ni na jawo kaina ta gayyara. Na san kowa a yar iska zai ringa kallo na. Na biyo wa ruɗin shedan da na shedanin ɗa namiji, yau ga ni cikin katuwar nadama. Allah na tuba, ka yafe min kurakurai na, ka kawo min ɗauki cikin jin kai. Na san kai mai gafara ne, mai rahama ne da jin kan bayansa. Allah na tuba, ba zan ƙara ba." Jikin Nafisa ya sake yin sanyi, ta rungume Shukuran a jikinta tana lallashi. To, cikin kwanaki 2 al'amuran gidan duka suka sauya, damuwa da baƙin ciki suka sami kyakkyawan muhallin zama a gidan. Musamman Hajiya Amina, fushi take da kowa a gidan, ko ƙasa ba ta saukowa. Kuka kuwa kullun dare sai ta zubar da hawayen baƙin ciki da suka sanya ta ciki. Gashi kuma daɗi ya ƙi cewa komai. Tunda Najib ya ce ya fasa auren Shukura, ya kasa ɗaukar wani mataki a kai.
Kenan yana nufin ya aminta da abin da Najib ya yi. Sun cutar mata ya kuma sun guje ta. Zaune take akan gadon ɗakin nata, ta zabga takumi da hannaye biyu cikin tsananin bakin cikin yadda za ta bullo wannan birkitaccen al'amari. Ina za ta kai Shukura da wannan ciki? Za ta bata ta haife mata shi ne ko koya, tunda dai wanda ya guje ta? Babu irin tunanin da bata yi ba a ranta, ko da yake duk bata ga laifinsa ba illa na Shukura. Ita ce ta cuce ta, domin babu yadda za a yi Najib ya kusance ta ba tare da yarjewa da amincewarta ba. Ita ta buɗe ƙofa, ita ta cuce ta, ta kuma cuci kanta. Sannan Shukura ta gama kewaye mata zuciya tare da dana sanin riƙonta da ta yi. Ba ta yi mata adalci ba. Irin gata da ta nuna mata da soyayya da kulawa, sannan nasiha da take bata lokaci tana yi mata, ashe duk na banza ne, watsewar ta kawai take yi. Ta goge wata kwalla da suke zubo mata. Babban tashin hankalinta, idan maganan nan ta fito fili aka ji, wasu cewa za su yi ita ce ta lalata ta, ta sake ta babu tarbiyya, ganin ba ɗiyarta ba ce. Ko wasu za su yarda da ita, ta san akwai 'yan hasada da bakin ciki, ita za a liƙa wa abu. Shukura ta cuce ta, shi yasa ta ƙaurace wa saukowa ƙasa, don san ba ta son ci gaba da kallonta, tana ƙara sanya ta cikin damuwa. Ko Nafisa da ke zuwa kullum tana tausarta, ko rakare take mata akan kada ta sake zuwar mata da maganar ba ta so. Tana tsaka da tunanin ne aka turi ƙofar ɗakin aka shigo tare da sallama. A sanye ta amsa gami da janye tagumin da ta yi, tana dubansa cikin wani irin yanayi. Shi kan al'amarin nasa ya fara gundurarta, rashin adalcinsu har ya yi yawa. In dai akan shalilansa ne, to ya gwammace ya ɓata wa kowa rai. A yau kam ta kai makura, don haka dole su yi wacce za su yi. Ba za ta yarda da irin wannan cin kashin ba akan ɗan iskan ɗansa da yake marawa ba. Ga mari, ga tsinka jaka, a duke ka kuma a hana ka kuka, musamman yanzu da ta fuskanci Najib ɗin fushi yake ɗauka da ita. Tun da aka yi wannan magana fa, ko shigowa ya gurin dadinsa tana zaune a tsaye zai gaida ta, yana wani haɗarai, wata ran ma ya share ta, kuma ko a jikin daɗin ganin ta rena hankali da wulakanci suke shirya mata. Har ya nemi guri gefen da take ya zauna, bata ce masa uffan ba, illa wasa da take yi da wayar hannunta. Wai me ya faru ne Hajiya, kika zauna ki ɗaya a ɗaki, tunanin me kike? Ya taɓo mata inda take so. Ta ɗago fuskarta a fusace tana dubansa ta ce, me ma bai faru ba Alhaji, wannan wani irin rashin adalci da son kai ne. Kana kallo ɗanka ne ya yaudari ɗiyata har ya ɗirka mata ciki, sannan don tsabar rashin arziki ya ce wai baya son ta, ya fasa auren, amma ka sanya masa ido ka kasa tsawatar masa ya yi abin da kake so. Wannan adalci ne? Shi da ya fara lalata ta, ai sai su je can su karata, amma a yanzu wa za a aure ta da jangwam a jikinta? Ya ɗan gyara zama bisa gadon yana duban ta bayan ta gama, sannan ya ce, Hajiya, wai ya kike so na yi da raina ne? Eh, babu yadda ban taushe yaron nan ba akan maganan nan, babu irin lallamin da ban yi masa ba kan ya daure ya aure ta, amma ya turje. Ni kan bana son fitina, ba kuma na son na takura masa abin da bai niya ba. Tunda da ya ce baya so, to a haƙura kawai, ni zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar cikin har ta haihu, zan kuma karɓe shi a matsayin jika na. Idan kuma so kike a zubar, to kowane asibiti ne zan biya a je a zubar, amma ki yi haƙuri da wannan magana, ba na son ɓacin ran Najib. Idanunta suka yi jawur, bacin rai da baƙin ciki suka bayyana a fuskarta. Ta daɗe tana dubansa cikin wani irin yanayi kafin ta buɗe bakin, wato kafin ta buɗe bakinta, muryarta ta yi rauni ta ce, tir da irin wannan halin naka mara kyau Alhaji, a ce ka haifi ɗa a cikinka amma ka zama shine zai ringa juya ka kana bin umarninsa. Mugun son da kake masa ya sanya kana tsoronsa da gudun fushinsa. Wallahi ina jiye maka gaba, wannan soyayya wata ran sai ta saka ka kuka da hawaye idan ba ta yi sanadiyar barin ka gidan duniya ba ma tun baka shirya ba. Wannan wani irin mugun hali ne, ka gwammace bacin ranmu da na shalilanka, ka cuce ni Alhaji, kuma ba zan yadda Alhaji, kuma ba zan yadda kake so din ba, ba zan kashe rai ba, ɗa kuma ko baka faɗa ba dole ka amshe shi. Zan ɗauki Shukura na kai ta can wani garin Da ba a santa ba ta haihu a kawo muku ɗanku. Kuma tabbas idan baka farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ka ba ka gyara ɗanka, to wallahi yanzu ka fara tara shegu a cikin gidan nan. Ke! Ya daka mata wata muguwar tsawa yana zara idanuwa game da nuna ta da yatsa. Saurara Amina, rashin mutuncin naki ya kai makura, don haka wallahi ki kiyaye bakinki da yin wannan furcin, don zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Idan kina takamar ɗana ɗan iska ne zai tara mun shegu, to ke ma da yake yar iska ce, don ko babu ta yadda za a yi ɗiyar mutunci ta yadda a yi mata ciki. Ita ta kai kanta ba fyaɗe mata ba, aikin banza. Yana gama faɗa ya juya ya fice daga ɗakin a fusace gami da doka ƙofar da ƙarfin gaske garam. Hakan ya yi daidai da fashewa da kukanta cikin tsananin nadamar auren Alhaji Ma'azza. Ba ta san haka yake da muguwar ta'ada irin haka ba. Ta dafi kanta da ke tsananin juyawa tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ɗaya ɓangaren Ni'imatullahi a hankali ta ɗago tana duban Najib da dara-daren idanuwanta masu daɗa birkita kwanya. Bata ce komai ba illa murmushi da ta yi cike da ƙauna. Tana matuƙar ƙaunar Najib a ranta. Namiji ne da kowace mace za ta yi burin mallaka. Ya haɗa komai da take so, ga kyau, ga kwalliya, ga kuɗi, ga kuma iya soyayya. Dole ne mace ta so shi matuƙar za su yi tsayuwar rabin awa. Ya san duk yadda zai mace ta mato a kansa. Mafi ɗaukar hankali dai kyawunsa da iya kwalliya, da yake kuma akwai hatimin nasarar kuɗi, shi ya sanya kyawun ki daɗa fitowa, domin Najib ko mace ba za ta ɗira shi ba wajen gyara. Mayuka da sabulai masu tsada na waje yana sayowa yana amfani da su. Haka sutura ta alfarma, motar kuma duk wadda ya ga dama ita ce yake hawa. Ni'ima kan ta faɗa tarkonsa ta yi zurfi ba na wasa ba, ba kuma wai kuɗinsa ne ke ruɗarta ba, domin gidansu ba haka suke ba, kuɗi ba sa gabansu. Tana son sa ne don kyawunsa da kyawun halinsa da kuma iya soyayyarsa. Ta san idan ta aure shi ta more ta kowane fanni. Ganin ta ko ya fi kowa talauci a duniya za ta yi aurensa. Haka 'yan gidansu duka suna ƙaunarsa saboda halin da ya zo musu da shi. Najib kenan mai fuska biyu. Marubuciyar ke cewa jama'a, ba wai na nuna cewa duk mai zuwa da kyawun hali mugu ba ne, a'a, ba duka aka zamto ɗaya ba, akwai na Allah a fili da zuciya. Fatan dai kafin a yi aure a tsananta bincike gabas da yamma, kudu da arewa, don gudun faɗawa tarkon da na sani. To, shi ma ya zuba mata kyawawan idanuwansa da murmushi a fuskarsa ya ce, ki yi magana mana bebi na, baki bani amsa ba, anya kuwa kina so na kamar yadda ni ma na mato a kanki? Ta sake murmushi ta ce, Najib, kai ba irin namijin da mace za ta ƙi ka ba ne, wallahi ban taɓa gamuwa da namijin da nake so kamar ka ba, dan Allah ka riƙe alkawari kada ka guje ni duk rintsi. Ya lumshe ido, ransa fari ƙal, ya gama da Ni'ima tunda har ta mato irin haka saura da me. Ya karɓi abin da yake son karɓa kenan. Ya buɗe idonsa yana kallon ta, haƙoransa a waje har yana dariya, ya ce, haba Ni'ima, ni ɗin kina tunanin ƙaunar da nake miki ta wasa ce? To idan baki sani baki sani, wallahi ki kaɗai ce macen da na taɓa so a rayuwata, kuma a kanki zan ƙare. Tun da na haɗu da ke Ni'ima ban sake duban wata mace da daraja a idanuna ba. Ke ɗin kin fi sauran mata daban kike, kyawun ki da iliminki duka sun bambanta da na sauran 'yan mata. Don haka ki sanya wa ranki Najib naki ne har abada. Ni ɗan ba zan yi fushi da ki ko na guje ki ba. Ko me za ki yi min zan yi haƙuri da ki da duk abin da za ki, balle na san ke ɗin macen ƙware ce, ba za ki ɓata min kina sani ba. Ni ma na ɗauki wannan alƙawarin, ko shaiɗan nan zai gan mu ya ƙyale, mun fi ƙarfinsa. Ni'ima, ki ni'ima ce a tare da ni, don haka ki saki jiki da ni, kada ki ji koɗar, domin kina tare da wanda ya fi kowa son ki da sanin darajar ki baya ga iyayenki. Habba, sai fakanta ya kumbura har yana nema ya fashe, bakinta ya ƙi rufuwa, ganinta ta fi kowace mace sa'a a duniya.
A dacen tana mamaki da ɗan shakku akan soyayya ta Najib, saboda ganin cewa ta ko'ina ya fita, kuɗi, daraja, kyawun ma a ganin ta zai fita. A tunaninta ba matsayinsu ɗaya ba. To amma a yau Najib ya kawar da duk wani shakku da ke zuciyarta, ta amince da shi 100%. Ya daɗa cika da farin cikin gama, wato ya daɗa cika da farin cikin gamawa da ita, ya ce, "Kin yarda?" Sai ta gyaɗa kai ta ce, "Na amince da kai Najib, ba na so ko na amince da kai Najib, ba na ko ɗar a kanka. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana lokacin aurenmu." A ransa ya ce ba amin ba, amma a fili kuwa sai ce, "Eh, kin yi addu'a mai kyau." Sai waya salon hirar da cewa, "Wai baby na, yaushe za ki je ki gaida daddy na ne?" Ta yi dariya ta ce, "Wannan kuma ai daga gare ka ne." Yi saurin cewa, "A idan ta ni ne ma ai yanzu ma mu je, don yana gida." Da girgiza kai tana dariya ta ce, "A yanzu ba zai yiwu ba, domin ban sanar a gida ba. Ka bari dai zan sanar da malam, abin da ya ce sai na gaya maka, mu sanya lokaci ko?" To bai so hakan ba, amma babu yadda ya iya. Ya ga alama ana tsare Ni'ima yadda ya kamata, amma zai yi amfani da girman son da take masa ya cimma muradinsa. Marubuciya ta ce, gare ku 'yan mata, yana da kyau a ringa sanin irin hirar da za a yi da saurayi, kuma a ringa ɓoye girman soyayya da ake masa, kada a fito da ita fili har sai bayan an yi aure, domin hakan illa ne babba. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma ya hore mu da cewa idan za mu yi so to mu yi shi baya-baya, hakan nan ƙiyayya ma, don gudun fadawa tarkon da na sani. A kuma ringa haɗawa da addu'ar zaɓin Allah kan miji na gari, domin samari na amfani da wannan son wajen yaudarar 'yan mata, duk kuwa tarbiyyar da iyayenta suka ɗora ta a kai. Abin yana gare ku 'yan mata, shi mutunci madara ne, matuƙar ko ya zube to baya kwasuwa. Najib sai ya gyaɗa kai ya ce, "Amma don Allah da kin shiga ki faɗa, kin san dai dole yadda za a yi a barki. Daddy yana son ganin ki." Ta yi murmushi tana kallonsa ta ce, "Ya zan manta da zancen masoyi na? Yana shiga zan fara yawa inna maganan ma, ka sa ranka a inuwa." Ya ce, "Ba matsala." Daga nan ya miƙe, ta yi masa rakiya har bakin mota suka yi sallama. To, can cikin ƙuryar ɗaki ta je ta kulle ƙofar har da makulli, ta dawo gefen gadon ta zauna inda Shukuran ke durƙushe tana faman kuka. Aikin kenan tunda abin ya faru, kullum cikin kuka take, ko falo ba ta fitowa, abinci ma ba ci take ba, sai Nafisa ta matsa mata take shan ti, shi ma ba da yawa ba, wata rana ya zauna, wata rana ta amayar da shi. Shi yasa cikin lokacin gaba ɗaya ta fige, ta lalace tamkar ba ita ba. Ta yi rama sosai, sai ido da dogon hanci. Mace dirarriya mai kyau da kwalliya, amma yanzu duk babu. Ita kanta Hajiya Amina daga baya tausayi Shukuran ke bata. Ta san zuwa lokacin ta gama nadama mara amfani, ta kuma san duk sharrin na Najib ne da ya yaudare ta, ita kuma ta yi hauka ta amince, gashi ya gudu ya batta da jangon. Hajiya ta tsare ta da ido, fuskata a tanke, ta ce, "Kukan banza da na wofi kike yi kuma mara amfani, domin ko bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kin karɓi sakamakon biyewa rudi da yaudarar ɗa namiji, don haka ki yi shiru da kukan nan idan ba so kike na bi ta kanki yanzu ba." Shukura ta ɗago da fuskata idan ta jage-jage da hawaye, tana face majina, cikin rawan murya ta ce, "Hajiya, don girman Allah ki min abuwa, wallahi na tuba, na bi Allah, na bi ki, ba zan koma ba, sharrin shedan ne. Wallahi ban taɓa aikata zina ba tun da nake a rayuwata, sai yanzu na Najib ya yaudare ni. Na yadda na aikata babban kuskure, na watsar da magana ki, ban yi miki adalci ba Hajiya, don haka nake neman afuwar ki, kiwa girman Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki yafe min, wallahi ba zan ƙara ba, ina cikin masifa da bala'i. Hajiya, wai ni Shukura ce ɗauke da cikin shegi?" Sai ta rushe da kuka. Tausayin ta ya tsirgawa Hajiya.
Ta amince da cewa Shukura ba ta taɓa yi ba, Najib ne ya ruɗe ta yi amfani da san da take masa. Kuma zuwa yanzu kowa ya kalli yarinyar ya san ta yi nadama. Dama kuma can kadararren al'amari ne da tun fil azal aka rubuta sai ya faru. Wannan yana daga cikin ƙaddarorinsu. Ta haɗe wani abu da yake tokare a makoshinta ta ce, ki bar kukan haka, ni na yafe miki. Ubangijin da kika sabawa shi zaki dage da neman gafararsa. Wannan ya zamto izina a gare ki da duk masu hali irin naki. A gaba sai ki san irin soyayyar da zaki kuma ki natsu. Abin da yasa na kirawo ki saboda magana da nake son gaya miki ne kan shawarar da na yanke. Zan ɗauke ki na kai ki can ƙauye ne ki reni cikin ki ki haife a can, babu wanda ya sani. Bayan kin haihu sai ki dawo. Idan kuma kin sami miji a can sai ki yi aurenki. A nan kuma sai mu ce karatu za ki tafi wata ƙasar. Shukura ta rushe da kuka tana cewa, Hajiya, baki yafe min baki nan, yanzu kin gwammace ki rabu da ni, kin tsane ni, kuma ƙauye za a kai ni na rayu. Tausayin ta sake tsirgarwa Hajiya, ita ma ba ta son rabuwa da ita ba kuma ta son kai ta ƙauyen sai dole. Sai dai tana tunanin yadda za ta rayu a ƙauyen yadda ta taso cikin jin daɗi da hutu. Ta yi shiru cikin tunani. Can sai ta yi saurin miƙewa ta ɗauko wayar ta kan madubi ta danna wata lamba. Ringin ɗaya biyu aka ɗauka. Sai ta ji murya Aziza ce. Ta amsa gaisuwar da take mata. Ta ce, Aziza, ina mamanki? Ta ce, ai tana tare da ke a Najeriya, yau kwanan ta 5 da zuwa, jibi ma za ta dawo. Ashe bata zo gurinki ba. Aziza ta ce da ita. Hajiya ta cika da farin ciki ta ce bata zo ba, amma bari na kira wayarta ta nan ƙasar. Suka yi sallama ta kashe, sai ta laluba lambar Hajiya Hadizan ta nan ta buga. Ringin biyu a na uku ta ɗaga da sallama. Tana cewa, afuwan Hajiya Amina, wallahi yanzu fitowar da na yi gidanki zan taho. Hajiya Amina ta ɗan murmusa ta ce, ba wani nan, ashe har kin zo Najeriya kwana 5 amma baki neme ni ba, na go. Da sauri ta katse ta da cewa, wallahi Hajiya kwana ɗaya jal na yi a gari, na tafi Bauchi sai jiya da dare na dawo. Yau ma kuma gidanki na taho na yi ne saboda gobe zan koma. Jira ni dai, gani nan tafi. Ta ce, to Allah ya kawo ki lafiya. Ta cire wayar daga kunnenta ta zabga tagumi tana duban Shukurar da ke durƙushe a gabanta. Ba ta yi aune ba, tana cikin tunani sai jin sallama Hajiya Hadiza ta yi a ɗakin nata. Ta yi saurin miƙewa tsaye tana dubanta ta ce, har kin iso Hajiya? Ban ko motsa da fa daga inda nake ba. Hajiya Hadiza ta nemi guri ta zauna, ita ma Hajiya ta zauna tana cewa, gashi nan ai dama muna wayar a ina cikin mota. Gashi na yi sa'a babu gosulo a gurin, shi yasa na yi saurin zuwa. Shukura dai kanta a ƙasa ta shafa kanta cikin tsananin mamaki ta ce, ah, wai Hajiya Shukura ce ta koma haka? Subhanallahi, wace irin muguwar cuta ce ta kama ta haka? Hajiya Amina ta ɗan kalle ta cikin wani yanayi, an fama mata mikin ranta. Ita kuwa Shukura kuka ne ya subuce mata. Hajiya Hadiza ta shiga damuwa da fargaba tana kallon Hajiya da Shukura cikin ƙarfin hali ta ce, ki yi min bayani me ya faru ne? Tun a waya na ji muryarki ba kamar yadda na saba jin ta ba. Me ya faru dan Allah? Hajiya Amina ta share ƙwallon da ta cika mata idanu ta ce, me bai faru ba Hadiza? Shukura ta ɗauko min magana, ta cuce ni, ta cuci kanta, ciki gare ta. Cikin kaɗuwa da razana Hajiya Hadiza ta dafa kujera tana gwalalo ido ta ce, na shiga uku, ciki a jikin Shukura, cikin shege. Hajiya ta gyaɗa kai ta ce, ƙware kuwa ciki ne da Shukura har na wata 3. Ta jinjina kai cike da al'ajabi tana kallon Shukuran da ke rusar kuka ta ce, garin yaya Hajiya? A nan take Hajiya Amina ta warware mata komai tana share hawaye ta ce, na yi da dama auren Alhaji Ma'azan, aurensa babu abin da ya tsina min sai tarin bakin ciki, yana biye wa ɗansa muguwar soyayyar da yake masa, har an sa musu rana fa da Shukura, amma saboda ya samu abin da yake kwaɗayi ya ce ya fasa aurenta, kuma Alhaji ya ce dole a haƙura, ni kuma ba zan iya kashe mai rai ba na zubar da cikin. Hajiya Hadiza ta daɗe tana jinjina kai, idon ta ita ma ya jawur take duban Shukura ta ce, kin yi kuskure Shukura, zuwa yanzu kuma kin ga illar da ke tattare da abin da kika yi.
Duk irin soyayya da tattalin da namiji zai nuna miki, matuƙar kika saki ya amfani da ke kina gidanku, to fa son da mutuncin duka ya zube a idonsa, ba zai ƙara kallon ki da kima ba. Ko dai ya ce ya fasa, ko kuma idan an yi auren ba za a zauna lafiya ba. Yanzu kan bakin alƙalami ya riga ya bushe, abin da ake gudu ya faru. Hajiya, ki yi haƙuri, ki cire damuwar daga ranki, rubutaccen al'amari ne, dole sai ya faru. Ina so ki sanya musu ido, za ki ga irin sakamakon da su ma za su gamu da shi. Ni na gaya miki, Alhaji sai ya yi kuka da idonsa a kan Najib, za ki gani kuma muddin muna rayu. Yanzu kan ya za a yi da Shukura? Don muddin kika aje ta a gabanki, duka gari sai an ji abin da ya faru. Hajiya Amina ta sauke tagumin da ta yi, ta ce, shi yasa ai na kira ki. Idan babu takura, ina so ki taimaka min ki tafi da Shukura London ta zauna a hannunki har ta haihu, ni kuma sai na ce da dangi karatu ta tafi na shekara guda. Hajiya Hadiza ta ce, eh, kin ba da shawara mai kyau, kuma banda abinki Amina, me ya abin takura? Ca nake yi Shukura ɗiya ta ce ni ma? Duk abin da ya same ki ai ya same ni. Allah ya kyauta gaba. Ubangiji Allah ya shirya mana yaran mu, amin. Ya tsarkake zukatan mu, amin. Babu komai, ki ci gaba da haƙuri Amina, kin ji? Ki zauna da mijinki lafiya. Komai na duniya yana da iyaka. Za ki ga abin da za a biyo baya. Najib bai cuci Shukura a banza ba, Allah zai yi mata sakayya. Yanzu dai ki shirya ta tsaf, gobe ne tafiyar, zan biyo na ɗauke ta moci. Ba sai ta tafi da komai ba, kuma daga suturu zuwa abubuwan amfani komai za a saya mata. Farin ciki ya kama Hajiya Amina matuƙa, ta danƙe hannun Hajiya Hadiza tana cewa, na gode miki Hadiza, Allah biya ki da gidan aljanna, ke kaɗai ce na san aminiya ta wadda zan tara da matsalata ta kowane sirri na, ki rufa min asiri, to Allah ya bar mu tare. Hajiya Hadiza ta ce, babu komai, ayi wa kai ne. Daga nan ta miƙe da shirin tafiya. Hajiya Amina ta miƙe don raka ta, tana ta godiya. Shukura na durƙushe tana sauraron su, ta rasa irin tunanin da za ta yi, ta kuma kasa tantance abin da za ta yi, tsananin farin ciki ko baƙin ciki. Lalle kam tana son nesa da garin ko ma ƙasar Najeriya baki ɗaya. To ko ta samu sassaucin baƙin cikin da take kwana take tashi da shi. Sai dai tana tunanin rabuwa da hajiyarta da 'yar uwarta Nafisa, za ta yi kewarsu sosai. Sai wani abu da ke matuƙar ba ta tsoro, yadda za ta cire son Najib daga cikin zuciyarta, duk da baƙin cikin da ya dasa mata wanda har abada ba za ta mance da shi ba. Wani irin so ne kamar shedan, duk yadda ta so ta cire abin ya gagara. Gashi dai ta tsane shi matuƙar tsana saboda zaluncin da ya akanta da butulci, to amma wani sashi na zuciyarta har yanzu na nan makale da sonsa. Tsakar dare ne amma bacci ya ƙauracewa idon Shukura, sai juyi kawai take yi. Ta san gobe war haka ta bar Najeriya, sai kuma ta shekara kafin ta dawo. Tana cikin juyayi kuma Najib ne ke yi mata gizo duk inda ta juya. Da a ce ya amince ya aure ta, da ta fi kowa farin ciki, babu batun magana tonuwar asiri. A hankali wani tunani ya shiga zuciyarta, sai ta miƙe kawai ta zurma hijabinta na sallah ta buɗe ɗakin a hankali don kada Nafisa ta farka. Sashen Najib ta nufa da sauri, sai ta tarar tuni ya kulle ƙofarsa, sai ta yi turus cike da rashin sanin abun yi. Ta jima a tsaye kafin ta fara buga ƙofar a hankali. Yana ƙarshen ɗaki yana waya da tauraruwar tasa Ni'ima ya jiwo bugun, ya katse wayar ya fito falo. Tabbas kan bugu ne. Sai ya ƙaraso bakin ƙofar gami da tambayar waye. Muryar ta can ƙasa ta ce, ni ce. Sai ya saurin buɗe ƙofar cikin mamaki gami da zuba mata idanuwa. Sai kuma ya tanke fuska ya ce, lafiya? Me ya kawo ki ɗakina? Ga abin bugu ba sanda. Masu bari mu tsaya a nan sai gobe da.